Hanyoyi guda 10 da za ka iya fuskantar mace ka ce mata kana son ta ko kuma. Assalamu alaikum, sunana Fatima Jibrin, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu da muke kawo muku dabaru da maganganu ta yanda za ku inganta rayuwar zamantakewa da kuma rayuwar yau da kullum. Yau ina ɗauke muku da hanyoyi 10 da za ka iya fuskantar mace. Hanyoyi guda 10 kuwa su ne ba wani wahala suke da su ba. Ka san wani sai ya ga mace yana son ta ko yana son ta da soyayya, yana so ya neme ta, bai san yadda zai yi ba. Kuma a wannan fuskantar za ka gani kuskure kaɗan idan ka yi, za a yi ba kai. Don haka na ga yana da mahimmanci in zaƙulo hanyoyi guda 10 waɗanda za ka iya fuskantar mace. Hanyoyi guda 10 waɗanda za ka iya fuskantar mace da su. Na farko shine ka zama mai natsuwa, dabara da sauƙin kai. Idan na ce natsuwa, dabara da sauƙin kai, ina nufin mutum ya zama kar ka je irin ka ga mace kana so ka tari gabanta, wasu taron gaban ma fa ba su iya ba, sai ka rasa ma kuma me za ka yi. To ka zama mai dabara, za ka iya ce mata irin kamar na san ki, kamar mun yi makaranta kaza da ke ko a class kaza, kamar ke ne ko ka kira wani suna, ba wai abin da kake nufi ba kenan, amma saboda ka ɗan samu attention ɗinta. Abu na biyu, kar ka zama mai kame-kame, ka dinga kamo can saki can, kamo can saki can, kafin ka sani ma ta gaji da wannan surutun naka. Abu na uku, ka karanci yanayin da take ciki. Shin tana yanayi ne na farin ciki ko a'a, me ke faruwa a zagayen da take? Shin tana cikin ƙawayenta ne? A'a, ita kaɗai ne? Wannan abun ya kamata a dinga lura, saboda mafiya yawa mata ba su cika son a yi musu magana a cikin mutane ba. Abu na huɗu shine ka lura da yanayin jikinta. Shin tana cikin buƙatan yin hakan? Tana cikin hali na buƙatan hakan? Akwai wasu matan da zaka ga in suna tafiya suna cikin nishaɗi, irin ko sun san ka ko ba su san ka ba, da kun haɗa ido za su yi maka murmushi. To waɗannan abubuwan ya kamata ka lura da su. Abu na biyar shine ka lura da kai kanka ma kana cikin halin buƙatan hakan, ba wai kawai ka ga mace ta yi maka kyau ba, kai kuma dama zaman da kai ka zauna ne kila a wani ɗan restaurant ko wani bar ko wani kawai da ɓacin rai, kana neman kawai abin da za ka yi ne ka kautar da wannan ɓacin ran, kawai sai ka ga wata ka ga ta yi maka. Kaga bai kamata a wannan lokacin ka ce za ka fuskance ta da wani magana ba, saboda me? Za ka dinga yin magana, abin da yake fita daga bakinka daban, abin da yake kan fuskanka daban. Abu na shida, kar ka je kana ƙaryan abin da ba ka da shi ko ba za ka iya yi ba. Kamar maybe kila ka same ta a restaurant ne, kai kuɗin da yake aljihunka, kila ka gama cin abincinka, kuɗin da yake aljihunka maybe 500 ne, shine canjin da zai rage a aljihunka. Ita kuma ta riga ta ci abinci na 2000 misali, sai ka ce za ka biya. To kaga tun daga nan ka ɓaro. Kar ka yi abin da ba za ka iya ba ko ba zai yiwu ka yi shi ba. Abu na bakwai, kar ka tambayi nambanta. Idan na ce kada ka tambayi nambanta, ina nufin kar ka tambayi nambanta. Inda hali kai kana iya bata nambanka, amma kar ka tambayi nambanta, saboda idan ka tambayi nambanta za ka saka ta a cikin ruɗani. Kila ba kai mata ba.
Kuma ba ta son ta nuna maka cewa baka yi ɗin ba. Sai ka gani kuma ƙila ba ta son ta yi maka ƙaryan namba. Kaga ba daɗi. Wata za ta iya baka namban ta, wata za ta iya baka namban ta kuma kai ta kiranta ba ta ɗauka, ko kana kira tana rejecting. Kaga kai ba za ka ji daɗi ba. So kar ka tambayi namban ta, ka batta kawai. Za ka iya bata namban ka, idan ta ji kayi mata za ta sake kira, za ta kira ta ce, "To, wannan shine namba na." Ko idan ka bata namban naka, za ta ce, "Bari in yi flashing ɗinka, kai saving namba na." Abu na takwas shine mafi muhimmanci kuma, kula da alamomin rashin karɓuwa. Shine abu na takwas, kula da alamomin rashin karɓuwa. Dole zaka kula, shin wannan maganganun da nake mata ma, shin na samu karɓuwa a wurinta? Ko irin in wata ne zaka ga in baka samu karɓuwa ba, akwai wani body language da za ta dinga yi maka, irin kai, wata ma har ka ji tana tsaki. To ba sai an gaya maka wannan magana ba, kawai ka tashi tsam ka bata wuri, ka je ka ci gaba da harkokinka. Abu na tara, kar ka damu idan baka samu karɓuwa ba. Dama rejection aka ce al'amura ne na yau da kullum, a wurin aiki, a gida ma, ka saba. Ba za ka ce komi kai kana samun karɓuwa ba. Ya kamata a ce ɗan adam ya saba da rashin karɓuwa, saboda idan ba a karɓe ka ba, oho, in ma an karɓe ka, fine, in ba a karɓe ka ba, ka riga ka saba, ka san hakan zai iya faruwa. To wannan zai taimaka ma kwakwalwanka, ba za ka samu wani damuwa ba, kuma kar ka kasance mai damuwa da rashin karɓuwan. Abu na 10, wanda shine na ƙarshe, shine ka ba ma lokacinka mahimmanci. In na ce ka ba ma lokacinka mahimmanci, ina nufin kuna cikin magana, za ka tafi, irin baka sani ba, akwai yarinyar da zaka ci gani, eh, ta ka samu karɓuwa amma ba za ka gane ba, ko baka samu karɓuwa ba amma ba za ka gane ba, ba za ta nuna maka a fuska ba, za ta ta zama da kai har to kaga wannan kana ɓata lokacin ka ne. Gara ma in a ce ta samu, ka samu karɓuwan ne, za ka iya mata sallama kawai, ka faɗi abin da ke ranka, za ka tafi. Irin banda maganar karɓar namba, kawai ka dropping number ta: "Eh, to in ba za ki damu ba, zan so mu samu wani lokaci zuwa da daddare in za mu dan fita, ko irin kina shan shayi ko kofi ko wani abu. In ba za ki damu ba, ga namba na, idan kin ga hakan zai yiwu ki kira ni." Idan ka yi mata, za ta kira ka, ko ba dan wai ku fitan ba, za ta kira ka ta ce, "Ga namba na, kai saving." Amma ka girmama lokacinka. Ka tsaya ka yi surutu minti 1, 2, 3, 4, 5, 6, ka kasa gane ana yi da kai ko ba a yi da kai, bar wurin kawai, ka kama wani harkokin da zai amfani ka. Shine shawara na. Da wannan na zo ƙarshen wannan bidiyo, da fatan kun ilmantu. Idan har kun ji daɗin bidiyon nan, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zaran mun ɗora. Na gode, sunana Fatima Jibril.